Google Blogger. To a yanzu abin da za mu yi shine, ɗazu na gwada duba shi wannan Freenom ɗin, na ga ya shiga ba, ina ga to ko a lokacin da muka duba matsala ce da server su, dan a lokacin da na gwada ɗazu sai na ga ya wuce. To shine nake so yanzu mu ƙara koma Freenom ɗin, mu ƙara securing ɗin domain name ɗinmu. Da haka yanzu zan haska mana screen sai mu fara. Yawwa, yanzu gashi na fara haska screen ɗin nawa. Kamar yadda kuka ga screen ɗin nan nawa kamar yana kawo ga dai wajen screen ɗin nan, sannan kuma ga sauran members. Wani kuskure da muke yi shine ba ma clicking akan shi screen ɗin, shi yasa zaka gansa ƙarami. To don haka akan screen ɗin nawa da na haska, sai ka danna kai, shine zai kawo ma full view kamar yadda zaka ga daidai kamar dimension na waya. To idan ka haka shine zaka dinga ganin komai a manyan baƙi kenan. To yanzu bari in shiga browser sai in ziyarci shi website na Freenom ɗin kenan. Yauwa, gashi nan yanzu na je Freenom. Yauwa, a daidai nan inda ya rubuta min freenom.com, wannan gashi nan shine web address ɗin. Ban sani ba ko a baya da muka yi maganar sa wani ya ƙoƙari ya je ya yi register shi website ɗin. To yanzu bari mu gwada find a new domain name, free domain name. Yanzu bari mu sa Hausa NS Club, sai mu goge space da yake shi domain name baka buƙatar space a kansa. Yawwa, to gashi nan yanzu ba space, sai in je check availability. Yawwa, to gashi nan ya kawo mana irin wanda suke a free. Yanzu wannan Hausa NS Club wanda TK za su ba mu shi a $0. Shi ma wannan .ml, Hausa NS Club .ml. Kaga kenan idan kai searching za ka samu www.hausansclub.ml a ƙarshen sa, kamar yadda nan za ku ga .com .com ɗin. To wannan kamar yadda muka magana a baya shine darajar domain ɗin, shine yake alamta kamar farashin sa da kuma yanayin ƙara ƙayata shi, da kuma wani lokacin ma zai bayani akan wane irin specific website kake operating. To wayannan gaba ɗayan free ne, wanda idan muka sako ƙasa ga kuma masu .com nan, ga mai .net house, kaga kenan wannan zai kasance www.hausansclub.com. To duk da gasu nan da sauransu. To yanzu bari mu je mai securing ɗin wanda yake for free. Don haka ina son ya kasance kamar yadda na yi, kowa insha Allah sai ya ji shi ma ya buɗe nasa bayan mun kammala wannan lecture. Yanzu bari in zaɓi .ml don na fi sha'awar .ml. Bari in ɗauki hausansclub.ml, sai in danna get it, not available ko yanda da yake sa mana a da. To yanzu bari in gwada shiga ta in yi login tukunna. Yawwa, yanzu na riga na yi login. Bari in ƙara komawa in ƙara bin sahun step ɗin da na bi. Yanzu sai in dawo nan, sai in danna ɓangaren register a new domain name. Yawwa, yanzu bari in sake searching ɗin Hausa NS Club ɗin a nan bayan na yi login ɗin kenan. Sai in raba space ɗin. Yawwa, yanzu bari in sake zuwa in ɗauko .ml ɗin. Yawwa, to kun ga yanzu ya ɗauko, ya nuna selected da na yi clicking a kansa. Kun ga kenan matsalar da muka dinga samu a jiya, ina ga saboda ba maybe daga ɗayan button ɗin nasu ne yake samun matsala, amma yanzu daga nan muka yi login, muka je can inda muka ga an rubuta register domain name, muka yi clicking ɗinsa, shine ya kawo mu nan, wanda yanzu kaga da muka yi clicking akan wannan hausansclub.ml sai ya ɗauku selected. To idan muka ga dama za mu iya ƙara zuwa mu sake danna kan wannan .tk, Mu sake danna .ga, .cf, .gq, duk mu haɗe su mu sai su a lokaci ɗaya kuma a kyauta. To tsarin shine for free za su baka, amma za ka bi yanayin due process na yanda ake bi wajen siya. Ma'ana za ka yi yanzu kamar na adding ɗinsa a kwando na ne na siyayya, yanzu sai in je in check out. Na danna check out. Yawwa, da na danna check out, gashi nan hausansclub.ml kenan. To yanzu a nan shine period ɗin da kake so domain ɗin ya kasance. To shi domain name ya kasance ba ana ji na kuwa?
Ana jin ka.
Eh, ana jin ka insha Allah.
To shi domain name yana da wa'adi. Yawanci in dai za ka yi amfani, za ka yi creating ɗin domain name, to maximum shine shekara ɗaya. Bayan shekara ɗayan nan sai ka ƙara zuwa ka sake siyo shi. Bayan ka ƙara siyo shi, idan shekara ta ƙara ƙarewa sai ka ƙara zuwa ka siyo shi. Har manyan-manyan kamfanuka da kuke ganin su kamar irin su mu ɗauki facebook.com haka, domain name ɗinsa duk shekara suke canzawa saboda tsarin intanet ne gaba ɗayanta, haka tsarin yake. To amma abin da ke faruwa shine idan a misali lokacin domain name ɗinka ya cika shekara ya expire, to kafin za su kamfanin za su ajiye ma shi, kamar za su yi ma kamar reserving ɗinsa, za a bar shi a matsayin reservation har zuwa ka sake renewal na wannan domain name ɗin. To abin da yasa kuka ga su kuma irin manyan-manyan kamfanukan nan wasu za su yi subscription na shekara 10, amma me shekara gudan na tana ƙarewa sai sun sake renewal. To amma kamfanin za su ɗauki kamar gaɓarar yi musu renewal da sauransu. To yanzu mu a nan wajen shine suka ce mu zaɓi period ɗin da muke son domain name ɗin namu ya kai. Yanzu gashi nan a default 3 months, wata 3. Yana wata 3 zai bar hannun mu domain ɗin. To amma za mu iya clicking a kansa. Idan muka yi clicking, kaga za ka iya zaɓen wannan 4 months, shi kuma duk da haka a kyauta ne har zuwa 12 months, shekara guda kenan a for free. To amma idan kana so kai securing ɗinsa for gashi nan har zuwa shekara 10, kaga zai kasance za ka biya $99. To amma mu bari mu kai shi shekara guda, 12 months at free kenan. Bari mu ɗauke shi for free. Kaga kenan domain name ɗinmu duk sanda muka ga dama amfani da shi a dai ƙarƙashin wata 12, tunda yanzu muna wani wata ne? Ina ga muna watan 5. To har zuwa watan 5 na watan shekarar rana ita yau sannan zai bar hannunmu. To kaga kenan bari mu sai mu yi continue. Yauwa, gashi nan an kawo wajen biyan kuɗi. Kaga 0.0 dollar za mu biya, which means free kenan. To ina ga ya riga ya siyi kenan. Ban ga wani button ɗin ba, ko ya riga ya siyi ne ma? Ina ga ya riga ya siyi. Bari mu dawo. Go back to domain search. Yanzu bari in danna nan sai in duba my domains in gani in ma ya siyi zan gani. To yanzu wannan da a ce kamar kuɗi ka biya kake son ka siya, daga inda ya kama wajen $0 ɗin, ya lockout ina a ce daga inda ya kama wannan $0 ɗin, a nan wajen zaka ga check out inda zai saka biya ko da PayPal ko kuma da ATM card da sauransu. Yanzu bari koma my domains ɗin. Na rasa me yasa yake ƙin clicking, bari mu mai da shi desktop version.
Yana log out ne da kansa.
Eh, abinda na lura kenan. Yanzu bari in ga. Ka san duk abin da za a baka kyauta sai an ma wulaƙanci. Amma da san kuɗi kasa. Ga. Ba nan layin. Yawwa, yanzu kamar wannan ina ga wasu tsofaffin domain name ne, da ke gaskiya kamfanin sun daɗe suna operating. Wasu tsofaffin domain name ne da na taɓa siya da ta ciki. To ga su nan su suna shekara guda Sai suka yi expire. A mu gani.
Wancan ba bai riga ya picking ba, yana ji sai ka ƙara process.
Eh, gaskiya wancan yana na sake bara mai da shi mobile view. Yau bari in bar su a haka. Kuma na ga view ɗin ya canja. Ina ga fa ya ɗauku, ina ga ya ɗauku. Saboda yanzu gashi nan ya nuna min kamar they are not available. Ina ga ya ɗauku gaskiya. Bari in sa kamar wani a nan a gaban gani. Ya, to kun ga wannan yayi, ina ga wancan gaskiya ya ɗauku. Wancan ya ɗauku, bari in ƙara dubawa. Ya ɗauku, ban sani ba ko processing suke yi, amma wancan ya ɗauku. To yanzu bari mu jira duk sanda suka yi min processing, in ya so sai mu ci gaba dai da daga can. In ma wani error ɗin ne, in ya so sai in kawo feedback na. Yanzu bari mu koma can shi Blogger ɗin, mu ɗaura daga inda muka tsaya. Yau yawa, bari in koma, ina ga da wani account na buɗe wannan ne, bari in ga. To sai ma na tsaya na duba abin kenan. Sai na duba ma daga da wani account na buɗe a ranar. Yau ina ga wannan ne. Eh, yauwa, gashi nan. Yauwa, duk sanda misali kana shiga blogger.com, ni saboda na buɗe da multiple email ne, duk na sign up da Blogger da shi, shi yasa na ɗan yi wannan ɗan zagayen kafin in gano da wani email na yi amfani na Hausa NS Club ɗin. Amma yanzu idan kana so, a misali idan ya buɗe ma blogger.com, za ka danna main menu ɗin nan, sai ka danna select a blog, sai ka je a nan za ka ga title da title ɗin blog ɗin da ka bayar, to da shi za ka yi amfani wajen searching ɗin blog ɗin. Yanzu ga shi nan ni Hausa NS Club wanda muka yi creating last lecture. Yawwa, to wannan duk dai wasu kamar ɗan ƙaramin update ne da suke bayarwa, duk sanda ka zo kuma sai ka gansa. Yawwa, gashi nan yanzu empty yake, blog ɗin empty yake. Wannan shine kamar content management system naka, shine dashboard ɗinka wanda duk wani abu na blog ɗinka daga nan zaka dinga control ɗinsa. Yanzu ga website ɗin namu nan, clearing ɗin wannan abu. Yawwa, yanzu ga website ɗin namu nan, www.hausansclub.blogspot.com shine website ɗin namu. To yanzu da muka danna enter, wannan shine kamar dashboard ɗin website ɗin namu. Kun ga sa empty, ba komai a ciki. Yanzu gashi nan su kansu suke cewa "There's nothing here."
Idan ka danna menu ɗin, ga abin da za ka gani shi kamar display message, ga shi nan a nan wajen, ga kamar ko profile da wani abu dai. Main dai dashboard ne wanda ba komai a kansa website ɗinka. To amma yanzu a nan za mu yi shi kuma aikin saka mai kaya. Yanzu abin da za ka yi kafin ma wannan shine bari mu ɗan zama familiar da dashboard ɗin, mu fahimci shi kansa dashboard ɗin Blogger ɗin yadda yake operating. Abin da nan yake nufi shine post. Post kamar idan za ka yi sabon posting, za ka sa wani content, nan za ka shiga. A nan za ka shiga, sai ka danna alama wannan plus ɗin. To a nan za ka yi sabon posting. Yanzu bari mu gwada yin posting ta ɓangaren post ɗin. Creating a new post. Bayan mun danna a nan wajen, za ka iya bashi suna. Bari mu sa "How to create a blog, a new blog" shine sunan wannan ɗin namu, title ɗin topic na blog ɗin. Yanzu kawai bari mu rubuta. Yawwa, gashi nan mun yi typing. To idan kai typing ɗin, in ka ga dama za ka iya ba ka ɗan customizing ɗin typing ɗin naka. To amma yanzu dai bari mu kai shi live, sai mu ga yadda abubuwan suke. Yanzu mun riga mun yi typing a nan, sai ka danna nan publish kenan. Gashi nan yana son kai confirming, sai ka danna confirm. Kana danna publish, ya tafi live, ya tafi live. Yanzu kowa ta browser ɗinsa zai iya shiga Hausa NS Club. Kana shiga zaka ga yanzu bari mu refreshing. Yawwa, kun ga maimakon da "is nothing here", yanzu gashi nan ya fito, rubutun ya fito, "How to create a new blog" da muka sa. Ga kuma ɗan bayanin da muka yi a kai. To kamar idan users suna son su yi comment, za su iya danna nan su yi comment. Idan kuma kana son kamar ka buɗe complete blog ɗin, kamar labarin, sai ka danna read more, shi za ka buɗe complete content ɗin. To yanzu na ga mun ga dai yadda ake kamar posting a blog ɗin. Posting ɗin ba wani abu mai wahala ba ne ba. To banda nan wajen, sai mu dawo kan main menu ɗin namu, sai kuma stats. Shi kuma stats abin da yake nufi shine statistics, mutane nawa ne suka yi buɗe wannan blog ɗin naka ko kuma suka ziyarci website ɗinka a rana kaza. Yanzu bari mu je stats mu ga yau wannan Hausa NS Club ɗin mutum nawa ne suka shiga. Kaga yana nufin yanzu a Hausa NS Club akwai post guda ɗaya wanda muka yanzu kenan. Sannan kuma all time, gaba ɗaya tunda aka ƙirƙiri wannan blog ɗin, an buɗe shi sau uku ne. A iya yau an buɗe shi sau ɗaya. Kun ga tun ranar da muka buɗe shi muka ziyarce shi sau ɗaya, ba mu sake buɗewa ba sai yau da muka buɗe shi sau biyu, wanda shine ya haɗa jimilla guda uku kenan. Iya adadin buɗe shi kenan. To gaba ɗaya dai nan wajen ana zaka ga kamar statistics, yawan kamar yanayin data ɗin audience ɗinka, wato masu ziyartar shafin da sauransu. Kun ga wannan shine amfanin wannan stat ɗin kenan. Stat kamar an short form ne na statistics. Sai kuma nan comment, kamar yadda muka nuna, bari mu koma Hausa NS Club ɗin nan, cewa idan users, visitors ɗin website ɗinka suke posting ɗin comment a nan wajen, idan ka koma wato nan comment, duk anan zaka ga comment ɗin users ɗinka, duk anan zaka gansu. Kaga yanzu babu comment da yake ba comment ba. Duk wani kamar kai ne kake da social media kai posting a Facebook ɗinka, mutanen da idan suka yi comment zaka ga comment ɗin a can account ɗinka. To amma saboda nan wajen website ne ya fi normal social media, akwai inda kuma zaka ga gaba ɗaya data ne naka na comment ɗin da kake receiving a wannan website ɗin, shine zaka gani ta ɓangaren comment. Earnings, abinda earnings yake nufi shine idan a misali ka fara samun kuɗi da shi wannan ɗin naka, blog ɗin naka, iya adadin abin da ka samu da kuma iya adadin users ɗin da suka shiga da kuma conversion ɗin, wato wanda iya visitors ɗin da suka shiga da iya kuɗin da ka samu, duk zai display a nan wajen. To abin da ake linking da Blogger wajen kai monetizing, wato monetizing shine hanyar da kake bi ka dinga samun kuɗi da blog ɗin. Normal by default Google AdSense ne, amma ban da shi akwai normal wasu platforms ɗin da zaka iya linking da blog ɗinka domin ka samu kuɗi da shi. Shi sa kuka ga da yake nan Blogger ne, kuma shi ma AdSense na Google ne, kuma Blogger ma na Google ne, shi sa ya kawo by default AdSense. To banda earnings akwai pages, wato a blog Kamar blog kamar littafi ne, akwai shafuka kala-kala. Akwai home page, wato shafinka na shafin farko haka. Akwai kuma kamar ɓangaren kamar contact page, inda bari mu shiga kamar wani website ɗin haka, tunda muna misali ne da website na Access. Bari mu shige shi. Yawwa, ana ji na kuwa? Kar in je fa ina surutu network ɗina. Ana ji na kuwa?
Ana jin ka.
Ok, yawwa. Kamar yadda wannan website ɗin yake haka, kun ga akwai kamar idan ka danna nan wajen, idan ka danna personal ne, zai kai ka wani shafi ne daban. Wannan shine home page. To amma idan ka danna ɗaya daga cikin nan, kaga ya kai ka wani pejin daban. Kaga kenan shafuka ne. To abinda nan wajen yake nufi shine pages, wato shafukan da zaka iya ƙarawa a wannan blog ɗin naka. Ina wajen yake? Maybe idan shafukan ka iya adadin su duk zaka gansu a nan wajen. Amma mu da yake blog ɗin da muka create ɗinsa ba mai shafi ba, to don haka ba shi da wani shafi. Wannan kawai main page ne, wanda idan ka danna shi sai kamar post ɗin, gashi nan iya ga abin da yake post ɗin. To da yake mu ba mu sami wani shafi ba, don haka babu wani pages, number of pages is zero yanzu. To banda ɓangaren pages sai layout. To layout a nan za ka iya designing ɗin website ɗinka ba tare da ka iya programming ba. Ko da baka iya programming ba, da haka za ka iya yin amfani da sashe na layout wajen designing ɗin shi wannan blog ɗin naka. To banda wajen layout akwai ɓangare na gaba, theme. Shi kuma theme, bari mu ɗan taɓa theme ɗin mu gani. Yanzu by default ga yanda website ɗin namu yake, Hausa NS Club. Kun ga ga nan wajen kamar hoto ne na dutsuna da kogi haka, da kuma ga da yanda design ɗin yake. Nan ƙasa an sa "Powered by Blogger", ga search bar a nan wajen, ga Hausa NS Club shi kansa a nan wajen, ga yanayin rubutun blog post ɗinmu na farko da abun shi a nan wajen. Kun ga yanayin wannan shine kamar design na website ɗin, wato theme ɗin website ɗin kenan. Idan muka zo nan wajen, ta nan wajen ɓangaren da muka shiga na theme ɗin nan, za ka iya canza design ɗin website ɗin gaba ɗaya, wanda nan ga theme kala-kala. Idan kana son website ɗin naka yayi irin wannan design ɗin, za ka zo za ka iya zaɓen wannan. Ga wani design ɗin a nan wajen, ga su nan duk nan design ne kala-kala, themes ne kala-kala da za ka iya amfani da su ka canja yanayin display na wannan website ɗin naka. Duk ga su nan kala-kala. Yanzu bari mu ɗauki guda ɗaya, wato bari mu ɗauki wannan. Idan wannan nake so a misali in sa a website ɗin, sai in clicking a kansa. Ina clicking a kansa, gashi nan yanda yake. Gashi idan dark mode nake so zan iya zaɓen wannan, idan kuma light mode nake so zan iya zaɓen wannan. Yanzu bari in danna apply. Gashi nan yanzu shikenan ya riga ya apply. Yanzu zan iya shiga komawa shi wannan website ɗin in refreshing in ga wani design ya canja. Yawwa, to yanzu ka ga yanayin wani design ɗin da ya canja, wanda wannan design ɗin ya fi wancan design ɗin wanda yake default. To haka bari mu dawo. Idan ka dawo ga za ka iya ƙara wani lokacin ma tun kafin ka fara applying ɗin, kamar yanzu wannan nake so in sa a blog ɗin, na danna kansa, tun kafin in sa shi ya tafi live a website ɗin, zan iya preview in ga ya yanayin design ɗinsa yake. Bari in danna preview. Preview abin da yake nufi shine zai baka kamar me ake satan amsa na yanda idan kai applying ɗin shi wannan theme ɗin, yanda zai nuna asalin website ɗinka. Yanzu wannan ga yanda ya kamata ya nuna nan a website ɗin idan har na sa shi ya tafi. To idan ina so in yi proceeding sai in danna apply, idan bana son ya hau sai in danna nan in koma back. To yanzu nan wajen kana da daman duk design ɗin da kake so kai amfani da wannan section na, wato nan wajen na theme, ka shiga ka zaɓi irin design ɗin da kake so, sannan ka yi running ɗinsa, sannan kuma ya hau kan shi wannan blog ɗin naka. Banda nan wajen akwai sashe na settings, wanda bari mu shiga settings ɗin. Settings a nan za ka sassaita abubuwan da kake so a can website ɗin naka. Kamar yadda muka yi magana a baya, a lecture ta baya, cewa title, duk sanda ka ga dama za ka iya zuwa ka editing ɗin title ɗin blog ɗinka. Gashi nan za ka iya zuwa ka editing ɗin title ɗin ko da ka sa kana so ka canja. Banda nan Za ka iya rubuta description, kai describing ɗin blog ɗinka wanda zai fito a ƙasan title ɗin. Yanzu bari mu yi describing ɗinsa kaɗan. Bari kawai mu rubuta. Yawa, yanzu bari mu rubuta da description ɗin empty yake, amma yanzu tunda mun rubuta wani, bari mu saving ɗinsa. This is a Hausa related blog. Mu ga a ina zai nuna a website ɗin. Yanzu gashi nan mun rubuta shi. Wani lokacin bayan ka rubuta akwai zai kama madanni na save wanda sai ka danna nan sannan zai yi saving, amma ni tun da bai nuno min nan ba, automatically kenan ya saving. Yanzu bari in koma website ɗin in gani. Bari in refresh. A ina shi wannan? Yawa, to kun ga description ɗin gashi nan ya fito a "This is a Hausa related blog" a ƙasan title ɗin website ɗin, gashi nan ya fito a nan wajen. To kun ga shi description daman shi yake kamar describing ɗin asalin website ɗin yake. Don haka zaka iya, maybe kana operating ɗin blog ɗin da yake magana akan traveling, tafiye-tafiye, zaka iya zuwa nan wajen ka rubuta shi description na wannan blog ɗin naka ta hanyar ta sashen setting ɗin nan kenan. To banda nan wajen, blog language, wani yare ma kake so shi kansa blog ɗin ya operating, zaka iya zaɓa ta nan wajen. Yanzu bari mu danna kan yarurruka mu ga wanda suke available. Ga su nan. Idan blog ɗinka kana so komai ka dinga posting ɗinsa a wani yaren daban wanda ba Turanci ba, za ka iya zuwa ka zaɓa a nan wajen. To amma kamar mu da muke Hausa, maybe kana son ka operating a Hausa, ba za ka samu Hausa a wannan list ɗin ba. Ga iya yawanci popular yarurruka su za ka samu a nan wajen ka yi selecting. Da haka idan ka ga maybe kana so ka yi operating ɗin blog ɗin da yake a Hausa, sai dai kai ka zaɓi English, sai ka yi amfani da ajamin Turanci ka dinga tafawa, amma a yanayi na yaren Hausa, kamar dai yadda muke chatting na yau da kullum a Hausa amma kuma da harafan Turanci. Bari mu yi back. To banda nan wajen shine ga dai ƙarin bayanin nan, ga irin type of content. Idan kana so adult content a misali, zaka iya zuwa ka yi allowing ɗinsa. Sannan zaka iya warning ɗin readers ɗinka da sauransu. Banda nan wajen akwai Google Analytics. Kamar yadda muka yi bayani a baya cewa idan ka zo nan wajen akwai waje na stats. Stats yana magana akan statistics, yanayin mutanen, adadin mutanen da suka shigo a rana. Sannan zai nuna ma mutanen da suka shigo a ranar ma da waya suke visiting ɗin website ɗinka ko kuma da kwamfuta suke shiga. Sannan zai ƙara nuna ma daga wace ƙasa suke, sannan da yanayin daɗewarsu. To stats ɗin nan da yake default ne na Blogger, don haka bayanan da zai baka takaitattun bayanai zai baka. Idan kana so ka faɗaɗa bayananka na ganin kamar yanayin behavior, wato yanayin yanda users ko kuma viewers suke interacting da wannan blog ɗin naka, kana buƙatar ka yi amfani da Google Analytics. To Google Analytics wani sashe ne na Google wanda zai baka dama kai linking ɗin wannan platform ɗin na Google Analytics da blog ɗinka, saboda ka sake samun bayanai, sababbin bayanai wanda suka fi na da, wanda idan kasuwanci kake yi to zai baka dama ka sake gane yanayin behavior, wato ɗabi'u na kwastomominka da sauransu, wanda hakan shi zai sa ka sake samun kamar ideas na yadda zaka faɗaɗa komarka.
To, assalamu alaikum. Kusan akwai wani abu da kamar like Telegram suke da shi. Screen din ya daɗe yana yi, to dole sometimes za ka ga da kanta sai tana reconnecting. Wani lokacin za ta baka dama kai ta yi, kai ta amfani da screen, wani lokacin kuma sai ku ga kamar wannan. To musamman ne ba ɗaya daga cikin features ɗin su kenan. Suna ƙoƙarin gyara ne ko yaya, amma dai sometimes idan kama wannan haka ta daɗe, kuma is depend ma da Yanayin na again network ɗin da yake lokacin da ya fara, network ɗin yana tsaye, ya ba mu haɗin kai gaskiya sosai. Amma kuma yanzu kuma sun sauke shi. To amma in Allah ya yanzu na san zai ƙara dawowa. Sannan abin da nake ƙara faɗa da Allah, kun ga har yanzu yadda abin ya ɗan an ɗan ƙara cin time sosai. Na san insha Allah ana taking, ko yana ɗan jotting abin da yake so zai tambaya a kai, saboda da an gama insha Allah instantly sai mu ɗan amsa question ɗin za a amsa haka, sannan kuma sai a samu a saboda kada ka wuce ne daga baya kuma ka zo ka ji kana so ka tambayi kaza, ka ci maybe ka manta. Kaga amma idan Allah ce maka ka lafiya lau, ka daga ka ɗan rubuta, to kaga ba za ka me sunansa ba, ba za ka manta abin da kake so ka tambaya ba insha Allah. Shine bara mu ɗan ƙara bashi ɗan mintuna kaɗan mu gani. To, ina tunanin ban san abin ya ɗan yi nisa da dama ba. Wannan yanayi, wannan gaba da ake ciki ta statistics, yawanci mutane da dama sun sani. To duk wanda yake da wani business nasa sosai wanda ka san ga yanayin mutanen wajen su kake su wajen, to ya kamata gaskiya ka tsaya kula sosai da wannan gaba da ake ciki, saboda wannan ce za ta taimaka maka ka gane ta ina za ka yi promoting da business ɗinka sosai. Saboda a nan za ka ringa gane cewa ok, to waje kaza ana buƙata ta, ko kuma waje kaza akwai abin da ake kira kamar like demography a jiki, wanda za a zo insha Allah na san zai zo zai fasa shi sosai da sosai. Wannan star shi sa kuke ganin sa sosai a cikin ake masa wani suka masa page kenan. Yana da matuƙar muhimmanci sosai, saboda kana buƙatar ka gane cewa ok, to mutum 100 ko mutum, misali mutum 200 suna wannan suna amfani da kwamfuta ne zuwa kan blog ɗina. To kaga sai ka san wani irin content ne za ka ringa ba su, ko kuma a'a, mutum kamar 20 ne kaɗai suke zuwa, amma kuma dukansu mutum 10 daga cikinsu suna zuwa ne da waya. Saboda haka su ma za ka san irin content da ka ba su. Idan kuma kai combination ne, shi ma akwai irin yadda za ka ringa yi. Sannan kuma kamar yadda nake faɗa, iya kasuwancin da kake yi kake so kai promoting akai shine wannan abun da zai taimaka maka kan statistics ɗin sosai. To gaskiya ya kamata a ce mu tsaya mu ƙara kula da shi sosai, yadda idan baka fahimci kansa statistics ɗin ba, sai ka zo ka promoting business ɗin naka, sai ka kasa gane kuma ina ka dosa. To gashi ya dawo, na san Allah da gashi zai ɗora.
Yau, salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yau, to bari in ci gaba da sharing ɗin screen ɗin.
Eh.
Na'am, yanzu screen ɗin ya nuna?
Ya nuna.
Yau.
Ya nuna.
Banda Google Analytics, sai kuma nan wajen shine kamar favicon. Abinda wannan yake nufi shine logo na business ɗinka. Favicon logo ne wanda shi zai nuna akan website ɗinka. Yanzu bari mu ɗauki misali, mu je Google ku ga yadda favicon yake. Yawwa, bari ku ga yadda favicon yake. Yawwa, ɗan wannan logon wanda yake fitowa a search engine idan kai searching a Google, wannan logon da yake fitowa na website gashi nan. Yawwa, kun ga overload shi kuma ga nasa, Forbes shi kuma ga nasa. To wannan shine favicon ɗin. Ɗan ƙaramin abun nan shine favicon, wanda idan kana so zaka iya shiga sai ka yi search, sannan zaka iya searching ma ta can ɓangaren layout. To banda wannan akwai kuma privacy. Yawwa, shi group ɗin naka zaka in shi wannan ɗin naka, blog ɗin naka, zaka iya barinsa private ko kuma public. Ma'ana abin da ake nufi da privacy ɗin, idan ka bar sa kamar visible to search engines, duk wanda ya je Google zai iya searching ɗinsa. Amma idan ka kashe nan wajen haka, to ko an yi searching ɗinsa a Google ba za a gansa ba. Duk wanda yake son ya searching ɗinsa sai dai amfani da www.hausaearnersclub.blogspot.com, shi ne Kawai zai iya ganin wannan ɗin naka, wannan website ɗin naka, amma idan ya je Google ba zai gani ba. To amma yanzu da ka kunna, to ko an idan aka je Google za a iya searching ɗinka. To amma fa hakan ba shi yake nufi wai wannan blog ɗin already yana Google ba. Akwai abin da ake cewa indexing, wanda sai mun zo nan wajen sannan za mu ma harba shi kan Google. Amma a hakan ma akwai yanayin inda za ka bi ka gan shi a Google, amma saboda bai samu authority ba za ka sha wahala wajen binciken. To amma bari mu bar wannan magana zuwa gaba. To nan wajen ga publishing, yawa, ga blog address ɗin naka. Akwai wani wanda yake magana ranar ta post, sai yake cewa shi idan ya duba blog ɗin nasa, ya creating ɗin blog ɗin, amma idan ya je ba ta kai shi, browser tasa ba ta kai shi blog ɗin nasa. To abin da yake faruwa shine wataƙil ya ɗauki title ɗinsa a matsayin shine blog ɗin nasa. Maybe yana zuwa kawai ya maybe title ɗinsa ya bambanta da blog address ɗin nasa. Idan yana son ya tantance asalin adireshin blog ɗin nasa, sai ya je settings, kamar yadda muke cikin settings. Idan ya yi scrolling down, ya scrolling down, ya zo nan publishing, wajen blog address, a nan wajen zai ga ainihin address ɗin blog ɗin nasa, wanda daga nan wajen in ya ga dama zai iya kwafa, sai je pasting a browser ɗinsa sannan ta kai shi. Sannan ya kamata mu iya bambance nan wajen. Wannan shine ake cewa search bar na web address, ya bambanta da Google. Idan ka yi searching a nan wajen, ainihin website zai kai ka, amma idan ka yi searching a Google, results zai kai ka. Yanzu bari mu ɗauki kamar wannan Hausa NS Club ɗin, sai ku ga abin da nake nufi. Mutane da yawa ba sa iya bambance tsakanin Google da kuma web address bar. Yanzu ga shi nan a misali wannan, bari in copy ɗinsa. Yawa, bari in copy ɗinsa. Idan na yi copy ɗinsa a misali, sai na je main page ɗina, sai na sa shi a nan wajen. Wannan shine main address ɗina, sai na sa hausansclub.blogspot.com. Kun ga inda zai kai ni, ainihin website ɗin zai kai ni. To amma yanzu bari in dawo daga baya. Yanzu kuma sai in je in rubuta google.com. Yauwa, idan na je Google yanzu kuma bari in rubuta hausa nsclub.blogspot.com, ku ga shi kuma nan me zai kai ni. Yauwa, kun ga shi kuma inda ya kawo ni, hausa nsclub.blogspot.com. Kun ga ya kawo min kamar result ya kawo min na Google. To kuma da bambanci, kun ga ba wai directly ya kai ni website ɗin ba. Yanzu idan ina son in je website ɗin, sai dai in shiga bayanin na farko shine zan shiga. To kaga da ka tsaya kana wannan stress ɗin, gara kawai ka yi amfani da web address bar na nan sama kai searching ɗinsa. Da fatan yanzu mun ɗan iya bambance tsakanin waɗannan abubuwan guda biyu. To yanzu bari mu koma. Yawwa. Daga nan wajen blog address ɗin, idan ka ga dama za ka iya zuwa yanzu ga shi hausansclub.blogspot.com. Idan muka ga dama za mu iya zuwa mu editing ko mu sa ko mu deleting ɗin shi kansa gaba ɗaya, mu canza web address ɗin namu, duk za mu iya komai. Kana saving, shikenan ya canzu. Amma yanzu bari mu barsa a yanda yake, bari mu cancel. Gashi nan yana nan inda yake. To custom domain zai mana amfani nan gaba. Kun san abin da yasa muke ƙoƙarin mu creating ɗin domain name a can freenom.com kenan. Idan muka created ɗin Freenom, kamar muka ɗauko hausansclub.blogspot.com, kun ga ai yayi tsayi da yawa, ba kowa ne zai iya haddacewa ba. To amma idan muka ɗauko hausansclub.ml kawai, kun ga ai is very short. Don haka idan muka kawo shi nan, users za su fi jin daɗin ziyartarsa. To abin da yasa muke so mu linking ɗin Freenom, domain ɗin Freenom da wannan na Blogger kenan. Idan muka linking ɗinsa, duk sanda ka shiga hausansclub.blogspot.com zai kai ka hausansclub.ml ne. Sannan idan ka shiga hausansclub.ml, duk ɗaya suke da wannan Hausa crypto hausansclub.blogspot.com ɗin, duk ɗaya ne. Kawai zai kasance mun yi customizing ɗin domain name ɗin kenan. To nan kuma akwai HTTPS redirect. Abin da wannan yake nufi shine akwai nan, idan kuka kalli browser ta nan sama, na ga sai na sa ta a caji. Browser ta nan sama, nan wajen akwai Wani alama ta kwaɗo, alama ta kwaɗo. Bari mu danna kan kwaɗon. Kun ga abin da yake nufi, HTTPS kaza da kaza. Abin da yake nufi shine connection is secure. Suna haka ne saboda ya kasance sun secure ɗin connection ɗinka, saboda akwai website ɗin da idan ka je website ɗin is not secure, zaka iya shiga hatsari da kai da information ɗinka na browsing data ɗinka za su iya kasancewa a hatsari. Shi yasa ake so ka dinga amfani da ya kasance website ɗinka akwai HTTPS, saboda yanzu idan muka kashe wannan HTTPS ɗin, to mutane da yawa, duk wanda zai shiga website ɗinmu sai an yi warning ɗinsa, sai Google sun yi warning ɗinsa, ko kuma browser da yake amfani da shi sai ta warning ɗinsa. Sannan nan wajen zai nuna alama kamar jan rubutu cewa website ɗin nan is dangerous, kamar akwai risk na shiga wannan website ɗin. To kai kuma kana son duk website kar wani abu wanda zai sa kwastomomin ka su gudu. To don haka kana buƙatar kai enable ɗin HTTPS, wanda shine wata kalma HTTPS tana nufin SSL, SSL, S guda biyu da L guda uku. Wato S ta farko tana nufin secure, ta biyu tana nufin socket, ta uku tana nufin layer. Ma'ana haka, secure socket dai yawa, wannan shine SSL ɗin. To kusan kamar shi yake nufin cewa website ɗinka ya yi passing wani standard na internet. Banda nan wajen sai ƙasa ga abubuwan da suna da yawa. Na ga idan muka tsaya za mu ɓata lokaci sosai. To mutum gaskiya sai dai kaɗan, sai dai wani lokacin kuma kaɗan da kaɗan mu ɗan dinga ƙara koma muna ɗan ƙara duba duba, ko kuma mu bari a lecture mu ta gaba, tunda ya zama tsaya akan HTTPS ɓangaren permissions ɗin nan zuwa ƙasa, mu sake bayanin sa insha Allah a lecture ta gaba. Gashi ma na lokacin.
Eh, ina tana, amma za ka iya ƙarasa permission. So na rabon customer sai mu bashi zuwa next.
Okay, in ƙarasa sashen permission ɗin nan?
Eh, zuwa permission.
Okay, to tambayoyin fa an tsallaka fa.
Eh, na ga kan ɗin ya ne akwai mutane kaɗan shi sa.
Okay, to yanzu sai abinda permission yake nufi shine blog admins and authors. A misali, website ɗinka zaka iya bashi admin, zaka iya bashi admin ya kasance ba kai kaɗai zaka dinga managing ɗinsa ba. Kaga kenan zaka rage kanka aiki idan kana da mataimaki. Idan ka ga dama, ko kuma blog ɗin ma watakila ba kai kaɗai bane mamallakin sa, ko kuma business ɗin maybe kuna operating ne kusan mutum biyar haka, kaga duk zaka iya ba su admin, duk za ku iya zuwa ku yi kawo sauyi a website ɗin. Banda wannan, maybe kana da author. Ma'anar author shine marubuci, wanda maybe kai website ɗin naka ne, kai kake control ɗin komai, amma za ka iya bashi dama shi ya je ya dinga yin rubutu a website ɗin, yana sa sabon post. Kaga kenan maimakon ka bashi admin, zaka iya bashi iya author. Gashi nan yanzu kun gani, ga email ɗina, ni ne admin. To amma me zan iya cire kaina a admin ko kuma in ƙara wani admin, duk ta nan wajen. Banda nan wajen shine pending author invite. Abin da nan yake nufi shine idan kana son ka invite, zaka ba wani admin, zaka ba wani author, ma'ana wanda zai contribute, ya dinga contribute a website ɗinka yana posting, zaka tura mai kamar saƙon gayyata ne. To idan ka tura mai saƙon gayyata nan, a nan wajen zaka gan shi pending, yana accepting, zaka ga ya fita daga nan wajen. To abin da nan yake faɗa kenan. Idan kuma kana son ka invite ɗin more authors, zaka iya bi ta nan wajen, sai ka sa email address ɗin wanda kake so ku dinga managing ɗin blog ɗin tare. Wato kai zaka ringa control ɗin saiti da komai, amma shi in dai posting ne zai iya posting. Zaka iya sa email address ɗinsa ta nan wajen, shi kenan. To banda nan wajen sai kuma reader access. Abinda reader access yake nufi shine when visitors ɗin website ɗinka, a misali kana so ya kasance public, kowa da kowa zai iya zuwa a misali ya buɗe shi wannan blog ɗin naka, ko kuma kana son iya authors su kake son su buɗe. Kaga nan zai amfani idan watakil ma'aikata kake operating, to kuma kuna son ku samar da blog ta wannan ma'aikatar wanda iya staff, wato ma'aikata su kaɗai za su iya ziyartar wannan shafin su ga wani bayani da aka sa da management ko kuma hukumar wannan ma'aikatar ta sa. To kaga zaka iya mai da shi private to authors. Banda nan wani akwai custom reader, wanda idan ka danna custom reader, kai zaka zaɓi da wa kake so su iya ziyartar wannan shafin blog ɗin naka. To kun ga kenan blog ɗin kamar yana da options kala-kala.
Da zai amfane ka. Ba wai sai lalle ka in ka gana za ka iya created ɗin blog na kamar staff ɗinka ko kuma ma'aikatanka da dai sauransu. To shine kaɗan dai a cikin wannan permission ɗin. To kamar dai yadda muka nema, za mu tsaya a nan wajen tunda akwai wasu abubuwan a ƙasa. In ya so, insha Allah a lecture ta gaba duk sai mu bayanin sa, tun na ga abubuwan sun ƙi su ƙare.
To Allah Ubangiji saka da alheri.
Amin, amin.
Da Allah sai mu dan ƙara masu tambaya sai su dan kai tambayar haka, sannan kuma zai sa dan yi shortening ɗinta yadda za ta ba da ma'ana sosai da sosai. So duk wanda ke da tambayar yanzu sai ya daga hannu. Kamar yadda na faɗa, first come first serve ce, ko ba haka ba? Ka gani, wanda ya fara zuwa gaskiya da shi za a fara amsa, saboda muna da shi in written. Mun san wanda suka fara shigowa wuri tun daga kan mutum ɗayan farko, mutum har zuwa wajen mutum 10, duka muna da su. So zan duba in ga su suka daga hannu. So to akwai wannan Bashir, Malam Bashir, bismillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allah, Malam Yusuf da Malam Wambai, mun gode, Allah su saka alheri. Na ce ina da tambaya guda biyu ne, bari in sa gurguje saboda in ba ma wasu dama. Na ce Malam Yusuf, kaman ina da wani ƙalubale akan maganan posting, kaman za ka yi post a content ɗinka a dashboard ɗinka, kamar za ka yi post ka sharing ɗin shi. To idan ya kasance abin da kake so ka yi post akwai hotuna, ya za ka yi ka uploading ɗin shi? Tambaya na farko kenan. Da kuma tambaya na biyu, kamar ya ake bi ake samun, kamar misali a samu a ringa samun kuɗi da blog ɗin, yana nufin through inda mutane suke ziyarta ne ko kuma through wannan ads ɗin ne, advertisement ɗin da za a ringa sakawa shine zai iya saka ka dinga samun kuɗi da blog ɗin? Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malam Bashir, muran ɗin katsalandan, ban sani ba ko dan ban ziyarci wannan wani ɗin ba ne na biyu, na farko kai da wancan satin da aka yi. To ban sani ko an ɗan yi magana akai. Abin da yake faruwa shine, wato muna yin ɗan tsallake da yawa. Abin da muke so mu ɗan biyu, ka gani, step by step wajen sa hoto da wajen yadda za ka yi monetizing da shi kansa blog ɗin ka samu kuɗin. To sai muke so mu ɗan bibiyo shi hankali. Idan ka tafi yanzu haka da mu, kamar irin mun ɗan yi tsallake gaskiya sosai. Ka gani Hausa ta? So ka ga yanzu inda za ka ga yawa, za ka kula cewa kamar ga iya abubuwan da muka ɗanto da su. To iya waɗannan za so yauwa a ɗan wuce wannan ɗan level, ko za ka ɗan wuce, ka ɗan wuce, ka ɗan wuce kaɗan. Yanzu ka ga inda aka tsaya, an tsaya a permission. Next da za ka kula abin da zai zo post ne. Ka gani, so akwai mugun possibility mai ƙarfi cewa in an zo post za a ga maka za a kai posting. Kaga haunan tafiyar tana tare da shigo ciki in the next class kenan.
Haka.
Ka gane haka kuwa?
Na gane, na
ina ganin dan an yi muka haƙuri, ba sai mun yi hanzari, yana ji zai taimaka mana sosai yadda za mu ga mun cin abubuwan, ko ba ka ba?
Ok, haka ne, na gode.
Wato Allah saka da alheri.
Yawa. To sai abu ya tambaya ta farko.
Za ka
Ya tambaya ta farko
ya magana
kan yanda ake saka hoto a blog ɗin. Yawa. To shi yanda ake saka hoto, kusan shi ya ɗan shafi abin da muka magana yau. Amma kamar magana ta biyu, kamar yadda Malam Muhammad ya magana kan yanda ake samun kuɗi da shi, akwai tafiya kafin mu kai wajen. Yanzu muna so ya kasance already musamman yanda za mu sassaita abubuwa. Haka idan muka saita abubuwa suka fara running, to a nan wajen kuma komai ya tafi smooth. To a nan wajen kuma kaga sai mu shigo da yanda za ka iya monetize ɗin wannan blog ɗin naka ta hanyoyi daban-daban. Akwai hanyoyi kala-kala, amma insha Allah idan muka zo wajen duk za mu yi fito da su fili. Yawa, to magana ta farko, bari in share ɗin screen ɗin nawa sai ka ga yanda ake saka hoto.
Na'am.
Yawa, yanzu kuna gani?
Eh, muna gani.
Yawa, bari in koma nan sai in je. Yau kun ga daga nan a nan sama ga inda na clicking, ga wajen New post.
New post.
Idan ka ga dama za ka iya danna new post direct ya kai ka inda za ka post. Idan ka ga dama za ka iya danna ta cikin post, sai ka danna alamar plus ɗin nan ka hoto. In ka post. To kaga anan za ka rubuta title. Yanzu bari mu Hausawa. Bari mu bashi haka. Shine heading ɗin ai ko? Yanzu nan wajen shi shine body ɗin. Anan da zaka rubuta duk abin da zaka rubuta.
Zaka rubuta duk abin da kake so.
To bayan ka rubuta, sai kake so ka shigo da hoto ciki. Idan zaka shigo da hoto daga nan sama, saboda na ɗan jona caji ne, to na zara mouse ɗin. Yawa, daga nan side ɗin, ka ga nan wajen? Nan wajen da nake ɗan dannawa? Ka ga image? Insert image. Idan ka danna nan wajen, za ka iya upload from computer. Idan ka danna upload from computer, zai kai ka inda za ka yi uploading. Kaga zai kawo ka wani ɗan dashboard. Bari ka ga abin ya gama loading. Yawwa, idan ka danna choose files daga nan.
Eh, na'am.
Zai, yawa, idan ka danna choose file, zai kai ka inda za ka ɗauko hotuna daga kan memorin ka na waya, in a waya kake ko a kwamfuta kake. Ka danna choose file ɗin nan, zai kai ka inda za ka ɗauko abubuwan da ke kan wayarka, hotuna ne komai. Sai kai kana selecting ɗinsu, za su zo nan wajen, ba wai main nan za su je ba, za su zo nan wajen. Za ka gansu a ƙasa inda aka rubuta "You may upload multiple files", a nan za su zo. Sai kai clicking akan hoton da kake so. Idan kai clicking, in ma hotuna huɗu ko biyar kai choosing ka sa su a nan wajen, za ka iya clicking ɗin gaba ɗinsu, sai ka danna wannan koren madannin, a lokacin zai kawo haske ɓangaren
select.
Kana danna nan wajen, zai yi selecting ya adadin waɗanda kai clicking. Kana click, kana danna select, zai fitar da kai nan wajen, wanda daga baya zaka ga hoton ya zo nan wajen.
Ok, a ƙasar rubutun kenan.
A ƙasar rubutun yake. Idan ka ga za ka iya moving ɗinsa daga ƙasar rubutun zuwa wani wajen. Sannan banda nan wajen, banda kan wayanka, kana da dama hoton shi kansa ka ɗauko shi ta amfani da link. Za ka iya amfani da URL. Maybe kana da akwai wani website, wani hoto da kake so ka ɗauko daga wani website ɗin, za ka iya danna URL. Idan ka danna URL nan wajen, sai kai typing ɗin hoton. Yanzu bari mu je mu ɗauko wani hoto ta hanyar amfani da URL. Bari mu shiga wani stock. Bari mu shiga nan wajen mu gwada ɗaukowa. Yanzu kamar wannan hoton bishiyar nan shi muke son mu ɗauka, ko kuma bari mu ɗauki wannan hoton abu kalan. Yawa, kamar wannan kake so ka ɗauka a misali, sai bari mu danna kansa. Gashi nan nan wajen ku, sai ka danna wannan browser ya take nuna link. A link ɗin kawai muke so, ba downloading muke so ba, link ɗin kawai muke so.
Okay.
Yawa, bari mu danna akwai download.
Ga shi nan a ƙasa.
Bari mu yi amfani da wannan link ɗin na sama, ina ga wataƙila yayi.
Na'am.
Sai mu koma nan abun yake. Sai mu koma inda URL ɗin nan take, sai bari mu paste mu gani. Okay. Ba nan matsalar URL, ba kowane hoto yake recognizing Yawwa, ba kowane hoto yake recognizing ba.
yake zuwa. Okay.
Amma yawanci ya fi recognizing ɗin hotunan da suka zo daga wajen Google, su ya fi recognizing. Amma banda wannan, idan kana da hotuna akan shi kansa Blogger ɗin naka, in a misali duk hoton da ka taɓa posting ɗinsa a wani website ɗin naka, za ka iya zuwa ka danna kan Blogger ɗin nan, za ka ga hotunan. In ya so kawai kana clicking akan su za su shigo nan wurin. To kaga wannan shi ne yadda ake saka hoto. Banda hoto akwai ɓangaren bidiyo, akwai ɓangaren emojis. Kaga ɓangaren emoji, ga su nan duk za ka iya dannawa, kuma kaga su ma sun hau. Ka gansu sun hau, duk za ka iya amfani da su. Sannan daga nan kamar inda za ka shiga MS Word ko kuma application na typing irin su WPS, ka yi customizing ɗin kamar text, ma'ana kai typing ka gyaggyara typing ɗinka yadda ya kamata.
To duk zaka iya yi ta nan wajen. Ga su bold, italic, underline. In ka ga dama zaka iya marking ɗin nan wajen, kai highlighting ɗinsa, ka danna Control U, kaga ya highlighting, ya underline. Idan kana so ka maida rubutun manya, ka danna Control B, kaga wannan sun koma manya da sauransu dai. To nan wajen kana da option da yawa da zaka yi wannan. To kuma banda nan wajen akwai abu guda ɗaya da nake son ƙara mana bayani a kansa, shine nan wajen. Suna da, idan ka ga wannan zai ma wahala, zaka iya zuwa Google Play Store, akwai application na musamman da zai baka dama kai wannan cikin sauƙi. Kawai ka tafi Blogger, kamar yadda zaka je blogger.com, haka suna da application a Play Store. Kun ga wannan shine application ɗin Blogger ɗin nan. Zaka iya ɗauko shi. Idan ka ɗauko shi, duk ta ciki zaka sa hoto, kai designing duk yanda ya kamata, kuma kana danna publish zai hau website ɗin naka yanda kake so. Kun gan sa nan. Yawa. To banda shiga ta browser, kaga kenan mun samu ƙari, yanzu zamu iya shiga ta mobile app ɗin nasu.
Mobile app.
Yawa, to masha Allah.
To, Malam Bashir, na san wataƙila blogin zaka fara yi na 'yan siyasa, shi kake na yadda aka sa hoto ko?
Wallahi na ƙaru ne sosai wallahi, saboda na yi practical na gagara.
Ai tuna ga to wannan fa kai tsallake da yawa ba. Ai ka tafi muna rubutu.
Wallahi ba ga oga yanzu Malam Yusuf ya ƙara min bayani ba sosai, ai kowa na san ya ƙaru.
To ba matsala, Allah ya taimaka.
Allah
Amin ya Allah. Malam Aliyu Muhammad. Aliyu Muhammad ko ba kusa? To, ina ji ko bai nan. In akwai wani mai na buɗe ma Malam Aliyu. Yawa.
Na? Na?
Bismillah.
Yawa, salamu alaikum, barka da warhaka.
Wa alaikum.
Ni tambayar da nake so na yi, ban shigo da wuri ba ne ba. Sannan kuma gaskiya na dai na shigo ne dai 10 da aka yi. An fara ne 9:40 na shigo da wani abu. To zancen abubuwan farko ne duk ban ɗan jiji ba, amma dai na fahimci da yawan abubuwa da yanzu da aka yi. To shawara da nake so da Allah in ba da, in ce ko da an gama ne, da Allah ko da recording ne a dinga yi ana ɗora mana a YouTube mana, sai mu je mu dinga ɗaukowa abinda wani bai gane ba. In ka zo ka zauna ka nutsu, za ka dinga gane wani abin da ba gane ba daga baya. Amma gaskiya alhamdulillah na gamsu da abubuwa da yawa da aka yi a ciki tun daga farkon lokacin da na fara saurara har zuwa yanzu. Na gode, Allah saka da alkhairi, Ubangiji Allah ya ƙara ilimi. Na gode.
To, amin ya Allah. Za mu baka ansa insha Allah. Abubakar, saboda time ya ko Abubakar Inuwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawwa, to ita dai na farko dai ina miƙa godiya na ma wayanda suka ba da lokacinsu da damansu da gudunmawansu akan wannan tafiya. Allah ya saka muku da alheri. Sai kuma abu na gaba da nake son ɗan yi roƙo, don na ga lokaci ya ƙure, babu lokacin tambaya, don wasu tambayoyin ma dama ina kamar sabon lakca ma ake a kansu. So duk abin da aka ɗan samu aka tattauna a aji bayan recording ɗin, ina ga da a ce ana samun rana ɗaya wanda za a yi summarizing ɗin abubuwan da aka yi a cikin darasin da muka yi, ina kaman zai ɗan daɗa taimakawa. Shi summary ɗin da ya taimaka in ka bi recording ga kuma summary na abin da aka yi. Da fatan za a tashi lafiya, Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya Allah. Insha Allah za a haɗa da wannan ansar da wancan ansar in Allah da za a bayar. Ba za mu ƙara da na ƙarshe idan akwai kenan. Idan akwai mai magana wanda za mu ɗauka na ƙarshe zai iya ɗaga hannu. Yau sannan kamar wani yana ai yanke Aminu Abubakar. Sai ka nuna na ƙarshe. Malam Aminu Abubakar. Akwai wani ɗan abu a tsakiya za ka danna shi ko.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Muhammad, Malam Yusuf, barkanku da dare. Salamu alaikum.
Kawai magana muna jin ka. Magana kawai muna jin ka.
Ubangiji Allah ya saka da alheri. Muna samun ƙaruwa yadda ya kamata.
Da Allah ni dai kusan tambaya ce ko kuma shawara ce zan ce zan abun nan na maganar lokaci. Kaga kusan ni na sakankance akan cewar an ce ranakun lacca Litinin da Juma'a. To abin da nake so in sani a nan shine an ƙara Laraba ne yanzu za a dinga lacca ranar Laraba, ko kuma dai yau ɗin wata 'yar fursa aka samu aka ce bari kawai a yi darasi yau ɗin? Da Allah muna so mu samu wannan masaniyar, saboda in ka lura za ka ga yau duk jama'a da dama ba su yi attending ɗin lecture ba. Kusan na san maybe akwai masu irin tunani na kawai sun raja akan Juma'a da Litinin shine ranakun da za a dinga yin lecture. Ubangiji Allah ya saka da alheri. Ni ma na shigo sa wajen 10:15 ina buɗe data dai, na ce bari in leƙa Telegram. Ina shigowa sai na ga message, ina shigowa na buɗe sai na ga ashe lecture ake yi. Ubangiji Allah ya saka da alheri, Allah ya jagora.
Don Allah da ya tafi. Ina ganin Malam Yusuf amsa ga wannan sai mu tashi ko?
Ok, to masha Allah. Sai dai tambayar da yake an yi su daban-daban, na manta ta farko.
Eh, duk na riƙe saboda ina son haɗe su gaba ɗaya da in su, tunda duk tambayar kawai ta shafi kamar progress ɗin da gaba su.
Ok.
To shi ne. Akwai wanda ya yi tambaya ko da yana ba shawara ne shi ma akan cewa wani zai hana a yi recording, an gama kai a ajiye masa recording.
Ok.
Da wannan da shi.
Ok, to.
To.
Maganar ajiye recording, mun fi son gaskiya class ɗin ya kasance live class. Live class. Saboda ku da kanku idan kuka duba za ku ga mu nawa ne a group ɗin nan, gashi nan members ina ga mutum 546 ne kun ga suke cikin wannan gaba ɗaya group ɗin. To kuma a cikin yanzu gashi mutum 58 ne online. Kaga 58 suna online, suna cikin Telegram ɗin fa kenan. To amma gaba ɗaya ga mana mu 18 ne har da admin ɗin da members ɗin. Kaga kenan idan muka cire da ni da Malam Muhammad akwai mutum 15 kenan ko 16, 16 zan ce. To kun ga kenan a cikin mutum 58 an samu 18, kun ga kenan mutane ne ba sa attending sosai. To abin da ya sa wasu gaskiya ba sa attending, ganin suke yi kawai za su je su yi harkokin gabansu, duk sanda suka dawo kawai za su samu record an ajiye musu, kawai sai dai su ji shikenan su ƙara wuta. To kaga idan muka ce za mu dinga ba da record, gaskiya zai kasance an ta tafiya a haka. Wataran ma idan muka zo bai fi mu samu mu uku a ciki ba. Bai fi mu samu mu uku ko mu biyar wataran ba, saboda kowa ya san cewa ko ba zai ma damu ba, kawai in aka yi lecture kawai zaka zo ka samu recording ka je ka ƙara gaba. To shi yasa gaskiya ba za mu dinga recording ba. Ko da za mu yi recording za mu samu gaskiya lokaci ne kawai dai, ko kuma ko da za mu ba da recording ɗin sai dai gaskiya kamar gutsiri gutsiri, amma mutum ba zai samu complete lecture ba gaskiya na record ɗin. Kuma ita ma ɗin ba wai tabbaci ba ne ba gaskiya ba da recording. Don haka gaskiya idan mutum yana so ya je program sai dai gaskiya ya samu ya halatta insha Allah, saboda kaga mu ma kanmu wasu abubuwa muka ajiye muka zo akan lokaci domin mu halarta. To kaga wanda kuma za a bawa kuma ya kasance shi kuma ba zai shigo ba, kaga mu da kanmu za a kamar karyar mana da gwiwa ne gaskiya. To shi yasa ba ma tunanin recording zai dinga fita sosai gaskiya.
To.
Yawa, sai tambaya ta gaba.
Eh, da fatan dai ka gamsu ka ji abin da aka fito. Wannan gaskiya su ne dalilan da yasa ba za mu ajiye recording ba. Shine. Sannan sai akwai wannan da kuma ɗaya ɗan uwa wanda shi ma ya tambaya wancan akan cewa yana tambaya akan cewa ƙara ranaku ne saboda ya shigo Telegram kuma sai ya gana wannan meeting din. Sannan kuma wai a ware time guda ɗaya wai summary shi ma kamar dai buƙatar sa irin wancan ce. To wannan amsar da wancan duk Allah da nasu za su shiga cikin wannan. Kawai abin da za a ƙara ma a nan shine abin da aka amsa men na ƙarin kwanan da kaga an yi. Sannan kuma muna ba da haƙuri wanda za ku ji shi ma daga bakinsa, haƙurin da za mu ba Allah da.
Yawwa, to mai tambayar na biyu ya magana akan summary. Maganar da ya faɗa gaskiya ne, ya dama ya kamata a ce idan aka zo a misali ya kasance bayan an gama komai sai a zo kuma a yi ɗauraya akan abin da ya gabata. To a haka ne ko da mutum network ya bashi matsala da farko bai samu ya halarta ba da sauransu, idan ya zo to zai kasance ya samu Kuma ya fahimci dai abubuwan da aka tafi, duk da bai catching up ɗin komai ba, to amma me zai samu direction akan abubuwan da aka riga aka yi magana lokacin da baya nan. To wannan shi yasa muka ware muna yin summary, confirm muna yin summary, amma abin da muke a summary shine idan a misali yau muka gama lecture, bayan mun gama wannan lecture sai kuma ya kasance an amsa tambayoyi, kun ga kenan an tashi. To a lecture ta gaba idan muka zo, idan har mutum zai shigo da wuri, tunda ƙarfe 9:30 muke farawa, to ƙarfe 9:30 nan idan muka shigo muka fara da summary ɗin last lecture muke farawa, za mu yi ɗauraya akan lecture da ta gabata a baya, cewa mun yi kaza tun daga farko, abubuwan da muka yi har zuwa inda muka kwana. Daga nan kuma sai mu ɗaura lecture ranar. To haka muke yin summary ɗin namu. To amma idan akwai kamar shawara akan wani pattern wanda ya kamata mu ɗauka a summary ɗin, ko a kamar typing ne, sai a yi mana typing ɗin a group ɗin, tunda na ga kamar an gama ɗaukan tambayoyi. Yawwa, da fatan na amsa ita wannan tambaya.
Yawwa, insha Allah na san ya ji in Allah da ina ji kamar ya faɗa bai shigo da wuri ba ne, amma kamar duk wanda ya zo da wuri sun san Allah da kusan da abin da kusan muka fara kenan. Farko ana shiga da shi sana da farkon time kenan.
Yawwa, sai tambaya ta ƙarshe ko?
Eh, ai shi ce wannan ji wadda shi Abubakar Muhammad ne ko Abubakar ko Aminu Inuwa, ya Abubakar Inuwa kai ina ji ya haɗa gaba ɗaya.
Eh, shine wanda ya magana akan announce akan pattern ɗin lecture namu an ɗan saba daga kai.
Okay, ya haka ne, sorry.
Eh, don gaskiya mu da kanmu, Malam Muhammad ɗin ai da ni da shi ɗin gaba ɗaya ba ma mu san yau za mu yi lecture ba, kawai dai yanke shawara muka yi. Abin da yake faruwa shine, abin da muka duba shine idan muka ce iya lecture sau biyu za mu yi a sati, to kamar yadda muka san a nan wajen cewa mun ɗauki programs da yawa za mu ƙoƙarin mu ga mun koya a nan wajen. To don haka yanzu akwai blogging, akwai web design, akwai graphic design, akwai programming, akwai ga su nan dai kala kala. Wasu ma ni ba ma na riƙe su, sai in na duba list ɗin nawa shine nake ganin su. Yanzu kaga idan muka ce a iya blogging za mu dinga yi sau biyu a sati, kuma kun ga ƙarfe 9:30 zuwa ƙarfe 10:30, awa ɗaya ɗaya kenan, kun ga awa 2 a sati za mu ɗauka muna yi. To za mu ɗauki gaskiya lokaci mai yawa, za mu iya ɗaukan watanni ma muna yi ba tare da mun gama wannan ba. To kuma yaushe muka gama wani har muka shiga wani. To wannan ne yasa muka ƙara tsarawa muka ce to mu ƙara kwana ɗaya a kai. Idan muka ƙara kwana ɗaya a kai, kaga zai kasance a sati za mu dinga lecture sati so uku a sati kenan a maimakon sau biyu, yanda dai za mu ƙara samu mu ɗan ƙara tura abubuwa gaba, mu samu mu kammala da wuri kuma ba tare da mun matsa da kamar lecture da yawa ba. Shi yasa ma muka tsara lecture muka ɗan ba da gap, tunda kwana 7 ne a sati, sai muka ware free kwanaki 4, ranar lecture kwanaki 3. Shi yasa ma kuka ga ba mu haɗa wata ranar a jikin wata ranar ba, sai muka ce idan aka yi ranar Friday, kaga kana da Asabar da Lahadi, ranar da kake free haka da zaka iya duba lecture da aka yi wannan ta Friday ɗin ka sake ƙwarewa a kanta. Sannan kuma sai na gaba shine ranar Litinin, wanda idan muka yi ranar Litinin kaga kana da Talata. To daga Talata kaga zaka ɗan yi revise na abubuwan da suka yi na ranar Litinin, sai kuma ranar Juma'a. To haka muka tsara. To shi yasa mu kanmu muka ɗan nemi afuwa gaskiya, saboda mun san cewa ba kowa ne zai shigo Telegram ɗin ba. Wani tun da dama ba abin da ya kawo shi Telegram ɗin in ban da wa'innan lakcocin da muka fara. To shi isa sai muka yi announcement, mun rubuta announcement cewa yanzu mun ɗan sake duba ranakun, za mu sake dudduba yanayin abubuwan mu ƙara kwana ɗaya a kai, amma kuma duk time ɗin lecture bai canja ba, shine ƙarfe 9:30 zuwa ƙarfe 10:30, amma mun ƙara ranar Laraba a ciki. Kaga kenan yanzu za mu dinga lecture ranar Juma'a, Litinin da kuma Laraba kenan sau uku a sati, kuma duk ƙarfe 9:30 zuwa 10:30 insha Allah. To muna dai ƙara dai neman afuwa. Sannan kuma saboda haka za mu yi ƙoƙari gaskiya wannan lecture ta yau, shi yasa ma na ɗan shawarci Malam Muhammad cewa ya ɗan mana ko da video record ne a akasin voice, saboda ya kasance tunda yau mun san laifin daga mu ne, insha Allah sai mu sa bidiyon yau sai a same shi a kalla. Yau na Malam Muhammad.
Na'am. To insha Allah kun ji sun da yau Malam Abu Naji Abubakar, Aminu Abubakar ne Ko shi ko Abubakar Inuwa, ina ji dama ɗaya daga cikin su ne ya tambayi ta wannan, kuma ka na san Allah da ka gamsu da su wannan amsoshin da ka ji. To gaskiya abin da faru kenan, da Allah shi sa muka nemi uzuri, muka nemi afuwa mu ma a cikin posting ɗin da muka yi. Saboda haka in Allah da class ɗin ya koma kwana 3, Laraba, eh to in fara daga Larabar, Laraba, Juma'a da Litinin, kowane da akwai kwanakin da aka ɗan maka ka duba. To sai kuma akwai wani tsari da gidan nan yake da shi, na san an yi amfani da shi Malam Yusuf ko can week ɗin. Ai kuma assignment, tunda a ciki ma na shigo na ga an buga blog da aka tashi ko ga kamar mutane sun yi abubuwa sun
Ka tuna mu lai.
To na ga kashi a fahimci shi sa nake so
Eh, gaskiya. To yau abinda muke so a mi shine kuma shi ma sai Malam Bashir Ma'auyi ya sake dan cinciba mu akan abin. Shine tunda yanzu mun dan yi darasi akan yadda zaka iya posting a blog ɗinka, muna so dan Allah wa'inda suka samu suka creating ɗin wannan blog ɗin nasu su je su yi posting ɗin articles, ko ƙwaya ɗaya ne ko ƙwaya biyu. Kaga dan zaka iya zuwa Google kawai ka samu wani topic, kai copy, kai pasting, ka je kai pasting ɗinsa a blog ɗin naka. So da muke kasance website ɗin naka ya ɗan samu wani ɗan content, ya samu wani post a cikinsa. To na san insha Allah tunda mun riga mun ajiye process, mun riga mun yi tutorial akan process ɗin, insha Allah mutum zai iya posting.
Kada ma mai alƙawari ne, amma da zan iya cewa duk wanda ya posting ɗin, ka yi posting ɗin, sai ya zama da cewa ka rubuta tambayar ka akan posting ɗin, ka gane? In ka posting ɗin, in kana tambaya, in ka buɗe blog ɗinka sai ka tambaya a wajen posting ɗin. To mu kuma ba mu yi alƙawari ba, amma dai in mun samu dama za mu shiga kan wannan blog ɗin, akwai wajen comment, to sai mu comment da ansa. To ka mun san cewa ka riga ka yi. Kamar an ɗan gane abin da nake nufi. Idan ka buɗe blog ɗinka, to akwai wajen post, to sai kai typing tambayar ka a wajen. In kai typing tambayar ka a wajen, kamar misali ma ni ne Malam Bashir Mu'awiya, ina so sai in ce dan Allah ya za a yi sa audio, ana sa audio kenan, ko ake sa bidiyo, ko ake sa kaza akan blog, sai ka rubuta da wannan. To kuma Allah ya a wajen post inda kaga akwai comment, ko kun gani ta ya za a yi, to sai a zo wajen nan za a iya baka ansa a wajen. To kaga mun san cewa ka yi aikin ma da aka shigar, amma ba alƙawari aka yi 100% za a yi wannan, amma dai kowa ya gwada dai sai mu ga me ra'ayin Allah yadda ina ganin
Yau abinda Malam Muhammad ya faɗa, bari in ɗan ƙara ɗan magana kaɗan. Abin da yake nufi shine a tunda yanzu assignment ɗin da zamu tafi da shi shine mu je mu posting a wani blog ɗin namu kamar yadda muka koyar. Sannan kuma kusan cewa mun ɗan ƙayyade iya adadin tambayoyin da zamu amsa yau, kuma wasu ma suna ɗan ɗaga hannu wanda ba su samu mun ɗaga musu hannu ba. Don haka idan kana so tambayar ka ta shigo ciki, zaka iya zuwa a maimakon inda zaka rubuta post ɗin a blog ɗin naka ka rubuta title, zaka iya rubuta tambayar taka. Idan ka rubuta tambayar taka, sai ka ɗauki screenshot ɗinta, sai ka yi posting a group. Idan ka posting a group, kaga kenan mun san eh, confirm ka yi wannan aikin. Sannan kuma za mu ƙara duba, idan tambaya ce za mu ba da amsa da wannan tambayar. Idan kuma ba tambaya ce da kai ba, duk da haka zaka iya zuwa kawai kai posting a group ɗin, sannan kai mana sharing ɗin screenshot ɗin. To muna son dai ya kasance dai wasu ne za su dinga motivating ɗin wasu akan abubuwan nan. Idan kai ka gane, ba lallai ya gane ba, amma idan kai wannan shine zai gane eh cewa fa akwai masu ganewa a ciki. Sannan in yana da wata tambaya a lokacin zai ce wane ya aka kai abu kaza, kaga kai ma suka dan gane da shi. To mu ma idan muna nan sai mu dan ƙara nuna mai hanya, to sai ka ga gaba ɗaya an haɗu an samu abin da ake so a cimma.
To, bayan shafa awa 1 da wajen minti 30 ko da wajen minti 40 ma da wani abu, yadda mun ɗan yi suicide na shiga ragotan ɗin, amma in Allah yadda za mu yi ƙoƙari za mu kiyaye kamar yadda muka alƙawari awa ɗayan nan ya ko ya mu ƙara before mu ɗan ƙara da wani ban iyaka maybe technical issues sun zo sun shigo, sai mu ɗan samu sai mu overcoming da wasu ɗan mintuna na gaba. A yi haƙuri da yanayin abin da ya faru yau na late post, sannan kuma da shi na ƙarin wannan rana kamar yadda ɗan uwan shi ma ya nema. To ina ganin kamar wannan ita ce insha Allah gaba ta ƙarshe inda za mu yi addu'a, sannan kuma kamar yadda aka saba group ɗin zai zama na buɗe zuwa wani lokaci a yi wancan abubuwan, sannan kuma sai a ɗan ƙara rufewa saboda kada mu je a ta turo wasu abubuwa kuma wanda ba bai dace ba. Kawai ko dan Allah duk wanda ya san biyan abin da zaka turo group ɗin ka san nan group ɗin ne dama kake so ya zo cikin group ɗin. To insha Allah za mu yi ko mu nemi wanda ya ko kuma ni ina addu'a amma kawai a tashi. To a wani yaran mu ina
Kafin wannan ina so dan yi magana ɗaya ta ƙarshe.
Okay.
Wadda da nake son mu mai da ita kamar al'ada haka, shawarar da Malam Baba Gana ya bayar akan cewa duk wanda ya san yana da kamar idea a wani abu da ya ci blogging, tun da yanzu shi muke kai, da Allah zai iya ko DM ne ya turo mana, insha Allah za mu iya mai arranging lokaci, shi ma ya zo ya dan baje ilimin sa mutane kuma su ma kaga kenan zai kasance mu ma mun samu mai tallafa mana ta wani ɓangaren. To kaga idan aka yi haka zai kasance kama ka samu ladan abun, mu ma kuma mun samu ladan abun.
Saboda kusa abu ko ilimi ko gine ko akwai wani da ba taɓa taɓa ba, shi sa ba magana ana fara ya baɗi wannan magana. To da Allah ana neman a cikin kuma mun samu ma daga mun su irin haka dai, wani ce zai kaza, ana ce to muna buƙatar goyon bayan saboda mu ƙara jin daɗi sosai. Kaga a ƙara taimaka wannan kayan masa mai kayan masa insha Allah. To ina ji Baba Gana ya ma buɗe mic ɗin, to Baba Gana sai kai mana da kawai.
A to duka mu yi salati ga Annabi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Fa iza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Amin. Al-Fatiha.